Fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a yau ranar Laraba, inda muke gabatar muku da shirin fatawa yau 1 ga watan Rajab shekara ta 1443, wanda ya daidai da rana ta biyu a watan biyu shekara ta 2022.
Biyu.
Masha Allah. A yau ma insha Allah muna tare da babban bako, babban malaminmu, babanmu wanda zai amsa muku tambayoyinku a yau. Abu Suleiman, Sheikh Dr. Abu Suleiman Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello, sannan kuma malami a jami'ar Kaduna wadda take jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Malam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna marhaban da kai malam.
Masha Allah, barka ka da ma Dakta, ana gaishe ka kai ma sosai.
Barka da sake shigowa. To alhamdulillah yau yau. Ta zama masu kallo da sauraro, kamar yadda aka saba, sannan kuma muna ƙara muna ba da haƙuri akan ɗan jinkirin da aka samu saboda yanayin ayyuka da ake, kamar yadda kuka gani yau kusan shiri uku aka muku a jere kai tsaye. Layinmu zai kasance a akwatin talabijin saboda turo da ci gaba da turo da tambayoyinku da kuke turowa a layinmu na WhatsApp, sannan kuma insha Allah za mu buɗe layinmu na kira kai tsaye. Muna fatan idan aka kira a yi nesa da akwatin talabijin ko kuma a rage akwatin talabijin saboda mu ji ku yadda ya kamata a cikin studio. Haka kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, inda za ku iya kallon mu kai tsaye, sannan kuma za ku iya turo da tambayoyinku a lokacin da kuke kallo ɗin, bi idnillahi ta'ala za mu amsa muku a cikin wannan shiri. Insha Allah kafin mu buɗe layi muna da tambayoyin da suka yi muna wanda dai har yanzu dai ake ta turowa ba mu samu muka amsa su ba. Za mu fara da wata baiwar Allah, na ganin tambaya ne akan zamantakewa. Malam, muna sake da marhaban da ku.
Masha Allah, barka ku salama.
Tai malam, wannan baiwar Allah ta yi dogon bayani sosai, amma za mu taƙaita bayanin da take akan tana cewa ita ta yi tana da aure kusan shekaru 30. A farkon auren ta kasance ba ta son yawan jima'i, amma lokaci na tafiya har suna da ma kusan 'ya'ya guda 10, sai zamanto yanzu shi mijin ya zo ya kasa, baya iya yin jima'i da ita, to sai ya raba ɗaki da tsakaninta da shi. To shine ta tambaye shi take cewa wani me yasa wannan abu ka yi shi haka? Shine yake ce mata ai yanzu kowa baya da lafiya, tunda shi da yana ganin cewa da ita ba ta da lafiya ne shi yasa ba ta so.
Ba ta da lafiya.
To sai ce ai ita ma ba ta da lafiya, amma shi ma yanzu bai da lafiya.
Shi ma yanzu bai da lafiya.
To ita tana cewa ita ta san tana da lafiya. Shin raba kwanan da ya yi tsakaninta da shi tana cikin ta shiga haƙƙinsa, tana cikin saɓon Allah? Shine take tambaya akan wannan abun, wani shawara za a bata kuma wani gargaɗi za a yi mata.
To bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad. Salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma ma'aurata sukan yi wannan kuskuren. Farko mata sukan yi kuskure wani lokaci, sukan yi amfani da damar da cewa miji bai san halin da suke ciki ba, sai su azabtar da shi. Wata mata za ta ce ita daga lokacin da ta yi ciki to mijinta ba zai kusance ta ba har sai ta haihu, har sai ta yaye. To yana faruwa haka. Wata kuma
Yani ita za ta ce mishi kamar ƙa'ida ce idan mace tana ciki masa shi ya ɗauka haka ne.
idan mace ta riga ta yi ciki shikenan kuma ba a taɓa ta. To shi in bai sani ba, saboda haka haka zai ɗauka. To inda asiri ke tonuwa idan ya sake wani auren. In yayi wani aure, wata wacce za ta zo ita kuma ta ce a ita ba haka ba ne. Sai ga cewa wataƙila gobe ma za ta aihu ma shi zai iya kwanciya da ita.
Na'am.
To wannan yakan jawo wani lokaci namiji sai ya ji haushi. To in ya samu canji Ya samu badil, to sai ya horar da waccan ɗin. Ɗaya kenan. Abu na biyu, kuskure na biyu shine waye ya ce wa ma'aurata dole idan an zo an kwanta wuri guda dole sai sun sadu da juna? Wannan wani abu ne wanda yake bujirowa lokaci zuwa lokaci, amma kwanciya a wuri gudan shine mai muhimmanci. Ai shi isa kaga cewa ba a rama kwana. Saboda me? Saboda ba wai dole ne kuma duk wacce ka kwanta da ita sai ka kuma sadu da ita ba. A'a, kawai a ɗebe kewa ne. Saboda ka ba ma'ana mutum da matarsa mata ƙwaya ɗaya a raba ɗaki. Ta bakin babban malamin Sheikh Ismail Idris, Allah ya gafarta masa, yakan ce to mutumin da bai da riga ya zai aljihu.
Amin. Mm, gaskiya.
A ka yi tiraka kana da mace ɗaya, to ai kaga ba a tiraka mace ɗaya.
Mm. Mm.
Ka zauna tare da matarka.
Na'am.
Sannan ba dole ba ne a duk kwanciyar da zaka yi da matarka ka tara da ita. No, ba wani abu. Ɗaya kenan. Maganan ta ci haƙƙin shi ko ba ta haƙƙin shi ba?
Mm.
Eh, a da ɗin da ta san tana da lafiya ta kuma yadda ba ta yadda da shi, to a lokacin ta ci haƙƙin shi, domin ta zalunce shi, saboda haƙƙin shi ne shari'a ta ba shi.
Mm.
Yana ga cikin manufofin aure mutum ya kame kanshi daga barin wato kallon matan mutane ko faɗawa zuwa ga a zinace-zinace.
Mm. Na'am.
To ta hana shi a wancan lokaci. To yanzu shi kuma ya zo yana cikin larura, ko kuma ma bai da laruran, bai da sha'awa kuma yanzu tunda an daɗe. To sai ya ga cewa to su ma raba ɗaki shi kenan.
Mm.
To shi nasihar da za masa shine raba ɗaki ba shine halli ba, kuma kwanciya da matarka ba shine a koda yaushe ka kwanta sai kun sadu da juna ba.
Mm.
A'a, ku kwanta tare, ku yi hiranku, tana jin ƙanshin jikinka, kana jin ƙanshin jikinta, tana jin ɗumin jikinta, naka tana kana jin nata.
Na'am.
Saboda haka ibada ne shi kanshi wannan.
Mm.
Saboda haka ita ta nemi ya yafe mata a wancan laifi da ta yi. Wannan shine babban abu. Amma yanzu ai shi ya raba ɗaki ba ita raba ba.
Mm.
Yauwa, to saboda haka sai ta gaya mishi a'a ba komai, ko da dai baka da buƙata ne ma ban da bukatan, shikenan za mu ci gaba da kwanciya a haka ai.
Na'am. Ta malam nan illalle ita kamar da kuka faɗa za ta iya ta je ta nemi masalan yafiya a wajen shi akan abubuwan da ta yi a can baya, wanda takan yi ta ji cewa ma kamar ita ce dalilin da ya sa yanzu ma ya zo ya samu irin wannan matsala, tun da ce yana son biyan buƙata baya samun inda zai ba, babu dama.
Yauwa. Babu dama.
Idan tana ganin cewa ta faɗa mi cewa da ai ga lafiyan talau amma kuma ga abin da ya sa take yi, za a samu matsala tsakanin shi da ita.
Haka bai kamata ba.
Mm.
In za ta faɗa ya samu matsala, don in kawo mutum laifi
Mm.
ka nemi ya maka afuwa kawai ba tare da ka gaya mishi laifin ba.
Na'am.
Na ce wane zaman da muka yi an daɗe, yau shekara nawa ga 'ya'ya da aka haɗu, na tabbatar akwai abubuwa da ne ta maka wanda suka ɓata maka rai, so ina neman kamun afuwa.
Ina ba. Mm. Mm.
Ta mishi wani abu kyakkyawan abu da zai ji farin ciki, ya ce to kamun afuwa, ya ce to shikenan an miki afuwa ba komai.
Sai ce duk abin da na yi, duk abin da ke.
To kaga wannan duka sun shiga ciki kenan.
Mm. Na'am.
Yawwa, saboda haka ba duk lokacin da mutum zai nemi wani ya mishi afuwa ya ga in ya faɗa mishi ga laifin da ya yi to zai tono wani abu kuma daban.
Mm.
To mafi kyau kar ya faɗa, ya yi ƙoƙari ta hanyar hikima da larama ya shigar da buƙatun shi kuma sai a yafe.
Mm. Na'am.
Ai dukan mu muna wa Allah laifi, mun daga hannu mu ce Allah ka yafe mana, Allah ya ce ku je an yafe muku.
Mm, ƙwarai. Mm. Na'am.
To haka kai ma in ka yafe sai Allah maɗaukakin sarki ya yafe maka.
Mm. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Sai tambayar mu ta gaba, ina ganin azumi ya fara zuwa, lokaci ya karato, tambayoyin azumi sun fara shigowa. Wannan take ce assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce mace mai shayarwa za ta ciyar ne idan ta ajiye azumi ko ramuko za ta yi? Daga Zainab Hadejia. Mm.
To Malama Zainab, ai dalilin da ya sa kika ajiye azumin shine dalilin shayarwa, ko ya zama kamar rashin lafiya ne, rashin lafiya ne ya faru.
Mm. Na'am.
Saboda haka domin kina ganin idan kika ci gaba da azumin ko ke ki cutu ko kuma yaron da ke shayarwa ya cutu, sai ya zama wannan yana manzili ne na rashin lafiya.
Mm.
Allah cewa kuma yi wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Duk wanda bai da lafiya dalili ya jawo ya sauke azumin shi, to fa iddatun min ayyamin ukhar, sai ya rama a wani azumi. To inda matsalar take, malamai suka ce in ta zo ramawa a dalilin shayarwa, to wannan shine za ta rama kuma za ta ciyar.
Mm. Mm.
Saboda ba aisalin ciwon ba a karan kanta ba ne.
Saboda ita ba karan kanta ba ne.
Yawwa, saboda wani ne. To in ta rama sai ta ciyar. Wannan shine abin da malamai suka ce akai.
Na'am.
Amma maganan ta ciyar kawai ta zauna ba azumi, to duk mata da suke aihuwa shikenan sai su daina azumi kenan.
Ba.
Kaga an gurgunta rukuni daga cikin rukunan addinin musulunci.
Mm. Na'am. Kenan mai ciki wadda ta ajiye azumi idan ta haihu ba idan
Ke kanki zaki samu sai in ta haihu za ta rama. Idan kuma ta haihu, ka san wani matsalan da suke ce tana da ciki ba ta iya yi ba, sai ce ta haihu tana shayarwa.
Mm. Shayarwa. Mm.
Lokacin ta gama shayarwa, wani azumi ya zo ta sake wani ciki kenan, kaga an rusa rukuni kenan.
Eh, ta sai. Mm.
Wato ita kullum rayuwarta a jima'i take karewa, daga ciki sai aihuwa sai shayarwa, ana gama sai wani ciki, to ba za a yi azumin ba kenan.
Na'am. Mm. Mm.
So in hakan ya faru, a zauna a yi azumin, a rama wannan, tunda ramuwan azumi ba a ce dole sai an yi shi a jere kamar yadda mutum ya sha ba, haka ne ko?
Mm.
So haka mutum zai yi me? Mutum zai rama shi a gwargwadon yadda ya samu kanshi. Wata ran a yi ɗaya, wata ran a yi biyu, wata ran a yi uku, gwargwadon yadda ta sha har ta gama ramawa. Wannan shine shari'a. Ita kanta za ta samu kwanciyar hankali da nutsuwa cewa ta bautawa Allah kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya buƙaci ta yi.
Allah ya saka da alkhairi. Sai tambayar mu ta gaba, wannan mai tambaya akan sallar jana'iza ne, yake cewa idan mutum ya zo sallar jana'iza ya zo ya iske an yi raka'a, an yi abun nan, an yi kabbara ɗaya ko biyu, zai rama su ne ko a zai ci gaba da sallah akan abun da ya iske ana yi?
Kabbara. To mun daɗe sallar jana'iza sallah ce wanda yake kullum ana yin ta, don kullum ana mutuwa.
Mm. Mm. Mm.
In ba a yi a gidanku ba, za a yi gidan wasu, za a je a haɗu a yi. Amma har yanzu sallar jana'iza mutane ba su fahimce ta ba, ba su san yadda ake yin ta ba. Sai mutum ya zo ya tsaya sandandan kawai har a gama sallar.
Mm.
Ita ta sha bamban da shauran salloli.
Mm.
Sannan idan mutum ya zo ya samu liman ya riga shi da raka kabbara ɗaya ko kabbara biyu, in ya zo zai bi zai kabbaran ne.
Mm.
To abin da ake ce shine idan ya zo ya gama, in liman ya gama, idan ya tabbatar za a bar masa gawar, to sai ya ƙaraso wayancan da suka wuce shi.
Mm. Mm.
In ku ba za a bar mishi gawa ba, to bai da wani fa'ida, zai zauna yana kabbara yana wa yake wa kenan, ba wanda yake wa.
Mm. Mm.
So dole to shi sa su kansu limaman da suke sallar gawa ya kamata su sani, su dinga lura da waɗanda suka zo a makare.
Mm.
In aka idar da sallah ya ce ku bar gawan tukunna, waɗancan da suka zo a makare su ƙarasa sallolinsu.
Mm.
Amma kaga da ya gama a kinkima shikenan aje a tafi da shi.
Sai a ɗauki gawa.
In kuma ba haka ba, shi in ya zo ya kabbaran shi aka ɗauka shi kenan, shi ma sai ya yanke sallar shi ya bi.
Mm.
Ya samu akalla da ya samu ladan rakiyan.
Kenan yana da tabbacin cewa za a samu wannan bayani daga liman ɗin zai jira.
Assalamu alaikum.
Ina muna da wani akan layi, bari mu amshe ta sannan mu sake dawowa.
To bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama Maryam, muna marhabin da ke.
Na'am. Maryam Abubakar daga Jos ne malam, ina da tambaya ne, ina gaishe da malam.
Yana jinki, bismillah Maryam.
To muna amsawa Malama Maryam.
Na'am.
Mm.
Malam, ni ce na yi bakance na yin azumi kuma na samu biyan buƙata na a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm.
To shin idan zan yi wannan bakancen, zan iya yin shi a jere ne ko kuma zan iya yin guda ɗaya in sha sannan in ɗora?
Mm. Mm. Mm.
Shi ne abin da ya ɗan dame ni, na ce bari in tambaye ka malam. Ko ya zan yi wannan bakancen?
To za ki ji amsa bi idnillahi ta'ala.
To shi kenan, Allah saka da alkhairi, Allah
Ya yi kyau sosai. To madalla.
Amin, mun gode Malama Maryam, Allah ya saka alkhairi.
mai da malam gida lafiya.
In ya tabbatar da cewa za a bar masa gawan zai ci gaba.
Sai ci gaba.
Mm.
Amma ya tabbatar ba za a bar masa gawa ba, shikenan liman ya sallame shi ma ya sallame abin shi.
Mm. Kawai sai sallame kai tsaye. Na'am. Allah ya saka alkhairi malam. Sai tambayar mu ta gaba, wannan yake cewa assalamu alaikum malam, ina muku fata alkhairi. Daga Nura Potiskum Yobe yake cewa tambaya ta ita ce yawan addu'a yakan canza wa bawa ƙaddarar da Allah ya tsara masa.
To alhamdulillah,
Mm.
addu'a ai tana da matsayi sosai a wajen Allah.
Mm. Na'am.
Allah ne ya ce a roƙe shi. Allah maɗaukin sarki ya ce wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i.
Mm. Ya da an.
To Allah kuma ya ce ku roƙe shi, duk wanda ya roƙe shi Allah zai amsa masa in ya cika shirɗan addu'a.
Mm.
Saboda haka la yaruddul qadar illa du'a.
Mm.
Ba abin da yake maida wato kaddara Ya mai da hannun agogon baya irin addu'a.
Assalamu alaikum.
Wato
To, wa alaikum salam.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama Ummi, muna marhaban da ke.
Ina yuni, ina gajiya.
Ba gaji, alhamdulillah. Bismillah.
Ya aiki, muna yi wa malam fatan alkhairi.
To maman Ummi, muna miki fata alheri ke ma.
Amin, amin, yana jinki.
To, na ce ina da ɗan tambaya ne malam.
Bismillah.
To, daman muna zaune da mijina muna ɗan bai damu da ya kusance ni irin sosai ba.
Kuna zaune da mijinki?
To nan sai ni dai nake neman shi, shi bai damu da ya neme ni ba. Da na nema mu yi magana ya ce min shi haka yake ɗabi'an shi. Na ce to shi kenan ba damuwa.
Afwan.
To sai nake addu'a, ina yawan istighfari, ina salatin annabi da ni Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Ma mm.
Idan kuma sai na ɗauki haka yanayin rashin kusanta na da yake, na ɗauke shi a matsayin Allah ne kaddara min haka.
Mm.
Allah ya bani ikon cin jarabawan da Allah ya ɗaura min.
Mm.
To sai nake karanta Fatiha kafa 100 da niyan Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Mm. Mm.
To shin hakan da na yi yayi? Shine nake neman fatawa a wajen malam.
Suna samun saɓani tsakaninta da mijinta, ban ji
Na ji
Eh, sai kuma
amsan.
tambayoyin, na ji.
To shi kenan.
tambaya na na biyu.
Bismillah.
Akwai in ka je wurin za ka ga wasu mutane suna yawan zuwa wajen irin malamai haka, sai ka ga sun buɗe wani littafi sun karanta, sai su faɗa miki wai abin da yake damun ki ko kuma wani abu da yake damuwa hakan nan.
Mm. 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 Mm.
To shin hakan ya wadatar? Ina neman malam kuma ya sa mu addu'a. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya daga Maiduguri ne.
Malamai ko
Bokaye dai, bokaye dai.
malamai ko baka ko bokaye, ummu mama Ummi.
To wallahu ya alamu dai haka za su buɗe wani takarda da rubutun Arabic a jiki.
Oh, sai su karanta su ce ai ga abin da zai faru da ke.
Sai su karanta, sai su ce to
Bokaye ne.
To shi kenan.
abu kaza ne, abu kaza ne. Sai ce to ni kan ya kamata dai in nemi fatawa a wajen malam.
To ba dama, insha Allah za ki ji bayani bi idhnillah ta'ala.
Kuma ina yawan mafarki malam, mutum yana zuwa yana kusanta na, a sa ni addu'a.
Mm.
Na yi tambaya ce wai iska ne. Shin me da me zan nema na riƙa amfani da su?
Mm. To za ki malam zai baki abun nan bi idhnillah ta'ala addu'i.
Allah ya yaye min. To muna yi wa malam fatan alkhairi,
To
Mun gode, Allah ya
Allah ya mai da
mun gode.
saka da alkhairi.
shi gida lafiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Mun gode da zakan lafiya.
Kamar ina ganin bari mu amsa tambayar ummu ko maman Ummi.
Maryam dai tukunna ko?
Da yake ta kun fahimci tambayar da ta yi, saboda ban fahimci tambayar ba rubuta ta yadda ya kamata ba.
Eh. Okay. Okay, to.
Tambayar ta ta farko in ya mm.
Okay, tambayar ta farko tana cewa tana samun matsala da mijinta kasancewar baya kusantanta.
Mm. Mm.
So ita take neman shi, kuma in ta neme shi ma zai ce a'a shi yaƙi, in ta masa magana zai ce shi haka yanayin shi yake.
Na'am. Mm.
To malama ummun waye?
Mm.
Wannan maman Ummi ko?
Maman Ummi. Mm. Mm.
To wannan matsala ana samun ta da dama a wajen mazaje da dama.
Mm.
Shi sa da yake shi aure sirri ne, ba wanda ya san shi sai lokacin da aka haɗu.
Mm.
Saboda haka abin da kike yi na addu'a shi ya kamata ki cigaba da yi. Shi namiji idan bai da sha'awan mace to ba ta iya tilasta mishi dole ya kwanta da ita. Amma ita mace ko da ba ta da sha'awa, in namiji yana sha'awa shi yana iya tilasta mata shi ya kwanta ya biya buƙatar shi.
Mm.
Saboda haka idan bai da sha'awan sai ta ƙyale shi, amma dai ko da yaushe sai ta lura wane irin yanayi za ta yi ta ja hankalin shi, wane irin ado za ta yi, wane irin turare za ta fesa.
Mm.
Haka tana kwance da shi, ran da Allah ya juyo hankalin shi so dole ne zaka ga cewa sha'awan ta zo mishi.
Mm.
Don namiji dai bayan da zai yi yana tare da mace ko da yaushe.
Na'am.
Amma ta ci gaba da yin haƙuri, ta ci gaba da yin addu'o'i. Addu'o'in nan ba ƙaramin makami ba ne.
Mm.
Tana yin addu'a Allah ya ba su zaman lafiya, in rashin lafiya yake shi Allah ya bashi lafiya, Allah ya warkar da shi. Sa'annan kuma ita kuma ta ci gaba da yin haƙuri kamar yadda ta ce ta ɗauka jarabawa ne daga Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm.
So Allah Maɗaukakin Sarki sa ta ci jarabawanta, kar ta yi tunani.
Mm.
So kar ta dinga yawan tunani na namiji zai sadu da ita da shauransu. So in ta yi wannan tunanin, yawan tunanin shi zai jawo sai ta dinga samun matsala da shi, don za ta ce dole sai ya zo ya kwanta da ita.
Mm. Mm.
Amma ita kanta in ba ta yi tunanin ba, to sha'awan ma ita ma ba zai zo mata ba.
To malam, amma nan a nan wasu za su ce me yasa shi namiji idan shi yana buƙata ko da ita mace ba ta buƙata zai ƙoƙari ya ga cewa ya tada mata sha'awa saboda ya biya buƙatan shi.
No.
To ita ko idan tana da sai a ce su yi haƙuri?
Sai abun nan sai shi lokacin da yake jin cewa yana sha'awan jima'in sa'an nan zai jima'i da ita.
Abin da yake faruwa. To magabata, abin da ke faruwa, yanayin namiji daban, yanayin mace daban.
Na'am.
Ka gane?
Mm.
Shi namiji in bai da sha'awa, azzakarin shi ma ba zai tashi ba.
Mm.
Ka fahimta ko?
Na'am.
Ita kuma nata ba haka ba ne. To su yasa dole in shi bai da sha'awa zai wahala ta iya, sai dai in za ta iya wasa da shi ta abin nan, za ta ɗau lokaci kafin ta motsa min sha'awar shi, sannan ya zo ya biya mata buƙatarta.
Mm. Tayar masa da sha'awansa. Mm. Mm. Mm.
Amma ita ko ba ta da sha'awa, shi idan ya zo zai iya biyan buƙatar shi kawai.
Mm.
To shi yasa ba wai an ce namiji ne yana iya yi shari'a ta ce haka ba.
Eh. Na'am.
A'a, yanayin halittar ne daban-daban.
Mm.
Abin da nake nufi kenan.
Na'am. Sai tambayar ta daga ciki tana cewa tana yawan karanta Fatiha kusan sau 100 saboda Allah ya kawo mata mafita akan wannan abu.
Wannan ijtihadin ta ne.
Mm.
Fatiha za ta karanta, me za ta karanta, so nawa za ta karanta, almuhim ta dai yi addu'a.
Mm. Na'am.
In ta yi addu'a to shi kenan. Saboda haka tana fatan Allah ya karɓa mata wannan addu'anta.
Mm.
Yawwa, ban san ita ce ta yi magana akan littafi da ake buɗewa.
Eh, ita ce tambayar ta ta biyu, take cewa tana zuwa wajen malamai amma aka ce za a ce musu dai bokaye ba malamai ba.
Eh, ba malamai ba, wato matsalar ne an riga an cakuɗa.
Suna da wani littafi idan suka buɗe. Mm.
Yanzu abin da ya faru sai a ce malamai, sai a ce malami, na je wajen wani malami, na je wajen hamshak.
Mm.
A'a, boka ne, malamin duba ne, mai tsibbu ne, ka gani, mai sihiri ne, fajiri ne, fasiki ne.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka kafirci yake yi. So suna nan kala-kala, kamar yan damfara ne, kamar yan 419 ne. Sukan duba mutum ne ya yanayin shi yake, sai su zo mishi da abin da yake.
Mm.
Wani ai Qur'ani za a buɗe wa mutum.
Mm.
Kai kaga Qur'ani dole ka ce malami ne. Ce buɗe Qur'ani, rufe idonka, rufe idonki, buɗe Qur'ani, wace aya aka samu, ayan da aka samu idan ta azaba ce to shikenan sai su ce to ai abin ba alheri a ciki.
Mm. Mm.
Idan ayar rahama ne ce akwai alheri a ciki.
Mm.
Duk wannan wayo ne kawai. Saboda haka duk mutumin da zai je ya ce ya buɗe littafi zai gaya maka wani abu, boka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kadhabal munajjimuna walau sadaqu.
Kuma suna mu'amala da aljanu. Mm. Mm.
Ko da abin ya dace da gaskiya, kai a zuciyarka kace ƙarya ne, ba gaskiya ba ne.
Man ata kahinan aw arrafan wa saddaqahu bima yaqul.
Na'am. To wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
So kar a je wajen su, a je a samu malaman sunna.
Mm.
Malamai na sunna su ne waɗanda ba za su je su buɗe wani kaza su ce ayi kaza ayi kaza ayi kaza ba.
Mm.
Kawai in ka je za su ce to shikenan salati ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga addu'o'in kiri-kiri ana yi wanda shari'a ta zo da su.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wannan su ne. Amma in aka zo aka ce a'a ba malami da muke so mai aiki, ka san haka suke cewa, eh malami mai aiki muke so, ba wai masu wannan addu'an ba.
Mm. Eh, eh. Malami.
To in ka ji an ce mai aiki, to shi ma mutumin aiki yake so a mishi.
Eh.
Saboda haka a tafi zan ne tattar da mu je mu.
Eh.
Da haka duka wannan da mai zuwa wajen bokan da shi bokan duka Allah zai kai su wuta ne in ba su tuba ba.
Kuma da akwai mafi da yawa daga cikin suna amfani da aljannu saboda su je su duba musu irin abubuwan da suke faruwa a gidan, sai a zo a kawo musu labarin gidan da kuma yanayin ita yadda take. Da rana sai ba ta labarin ai ke ce kaza daga gida kaza da sauran, sai su ɗimauce.
Aljanu na mutane ma ana amfani da su.
Mm. Mm.
Ga 'yan kore nan, 'yan kore ne ai, ba wani aljanu ba ne.
Yauwa ƙwarai. Sai su je ba.
'Yan kore za su zo su gaya wa bokan gashi gashi, kuma su za su je su nemo su farauto.
Eh. Mm.
Ka gani? Kamar yanzu baka ga wani fasto yana faɗa ba?
Eh.
Yana cewa abin da suke yi coci za a je a biya mutum kuɗi ya zauna akan kujera a wheelchair a turo shi, ya iya tafiya da shauransu, za a nuna mishi miracle, za a nuna mishi mu'jiza da shauransu.
Eh. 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 Sai ya zo kawai a ce wai yes. Eh.
Ya ce kuɗi aka bashi ya zauna ya nan ɗaya haka da shauransu. Kai da ka gani abin da ake yi shaƙiyanci ne.
Sai ya miƙe. Mm.
To haka su ma mutanen suke yi, suna da mata masu zuwa su farauto mata, suna da maza masu zuwa, kuma za su zo su gaya maka.
Mm. Mm. Kowane da nashi kamishi.
An san hali, don duk mutumin da yake da hali da yake abin da zai faffaɗa, to sun ji sun zo sun gaya mishi.
Mm. Mm.
Amma banda ƙarya, kana zuwa wurin shi ka tambaye shi, ka ce me a gaban rigarka, ka gani in zai gaya maka. Da ka ce me a gaban rigarka sai haka.
Sai duba.
To mutumin da zaka gaya min abin da ya same ni, kai gaban rigarka ma baka sani ba, me sai ka tsaya ka kalla kafin ka gani?
Sai ka duba.
Ka san ƙarya ne ai.
Duk da yana sa ta kuma ko da wani lokaci sai ya sake duba.
Duk wannan. Sannan akwai masu amfani da aljanu din, suna amfani da aljanu.
Mm. Mm.
Don haka ranar tashin kiyama Allah zai tashe su da su gaba ɗaya duk ya wuta da su.
Mm.
Allah ya kiyashe mu.
Amin ya rabbal alamin. Ta yan uwa masu kallo da sauraro, kar ku yi nesa a gaban akwatin talabijin ɗinku, za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci sai mun dawo.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.